Akwai tambayoyi da aka turo. Tambaya ta farko, wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Tambaya ne da ni guda uku, amin. Ya zakka filin da aka saya da niyyar ya ƙara kuɗi kamin a sayar? To wannan mutum idan ya sayi kadara, fili ko gida ko ma wani abu wanda yake fatan kuɗinsa ya tashi sannan ya sayar da shi ya samu riba a kai, to wannan shine wanda a malaman fiqh suke kira al-muhtakir, wanda ya sai abu ya tsare shi domin kuɗinsa su ƙaru ya fitar masa da zakka. To idan ya ajiye, idan ya sayar, idan kuɗin sun kai nisabi ko kuma yana da waɗansu kuɗin da suka kai nisabi, ko da kuɗin da ya sayar bai kai nisabi ba, to daga ya sayar da filin zai fitar masa da zakka ta shekara ɗaya ko mai tsawon zaman da ya yi. Wato alal misali mutum ya sai fili sai ya sayar da shi da kimar da tafi nisabi, kamar alal misali ya sayar da shi miliyan 2, yanzu nisabi a wannan juma'ar da aka yi lissafinsa miliyan 2.505, to sai ya sayar da shi miliyan 2.600 ko miliyan 2.505. To a lokacin nan idan dai har filin ya yi, wato lokacin da ya saye shi zuwa lokacin da ya fitar masa da zakka ya yi shekara ɗaya ko sama da haka, to zai fitar da zakka akan kimar filin, akan kuɗin da ya sayar da shi, jimillan kuɗin. Haka zalika idan yana da kuɗi daban ba wannan filin ba wanda ya fitar musu da zakka, kama alal misali ya fitar da zakka cikin Ramadan, amma kuma yana da fili wanda ya saye shi tun cikin Rabi'ul Awwal, bai sayar da shi ba sai cikin watan Zulhijja. Da ya sayar da shi cikin watan Zulhijja bayan ya riga ya fitar da zakkarsa cikin watan Ramadan, to idan ya sayar da shi cikin watan Zulhijja shi ma zai fitar masa da zakka a lokacin ta shekara ɗaya, saboda dukiyarsa, saboda wannan dukiya ce wanda yake mallake ta har lokacin da haulin wancan zakkan ya hau kanta, tunda ya sai filin tun Rabi'ul Awwal, ya fitar da zakka cikin watan Ramadan, ya sayar da filin cikin Zulhijja, zai fitar da zakka ta shekara ɗaya, ko da kuɗin da ya sayar da filin bai kai nisabi ba, tunda ya riga ya mallaki nisabi da ya fitar masa da zakka cikin Ramadan. Saboda haka abin da ya zo ya sayar da filin, ko ya kai nisabi ko bai kai nisabi ba, ko ya shekara ko bai shekara ba, ko shekaru da yawa ya yi, zai fitar masa da zakka ta shekara ɗaya a maimakon wato ciko da wannan zakkar da ya fitar da ita ta cikin watan Ramadan. Wannan shine hali biyu. Akwai halin da zai zamanto shi filin shine kaɗai abin da ya mallaka kuma ya kai nisabi, zai fitar masa da zakka. Idan kuwa a hali na uku, idan ba shi da waɗansu kuɗi sai wannan filin, sai ya sayar da shi amma bai kai nisabi ba, da ya sayar da shi ya sayar da shi miliyan 2, amma filin ya daɗe a wajensa, ya yi shekara 2, shekara 3, to nan babu zakka a kansa tunda kuɗin bai kai nisabi ba. To kun ji halaye guda uku ko? To wannan shine filin da mutum ya saya da niyyar cewar idan kimarsa ta tashi zai sayar da shi. Idan ko ya sai fili ɗin ne kawai don ya ajiye kadara, to in ya sayar da shi babu zakka akan kuɗin sai idan kuɗin sun shekara a wajensa, saboda bai siye shi da niyyar kasuwanci ba. Idan kuma ya saye shi da niyyar mallaka don ya zamanto ya kadara da zai ajiye dukiyarsa, sai kawai wataran suna shawara da mutane sai ce ai kuwa da za ka rinka wato bibiyan yadda kasuwar filaye suke, in ka sayar da shi sai ka sayar, in ka sayar, idan kimarsa ta tashi sai ka sayar da shi. To daga lokacin da ya niyyar kasuwancin nan da suka tattauna ya niyyar kasuwanci, to daga nan zai soma lissafin cewa idan ya kai shekara ko abin da ya haka zai fitar masa da zakka. Amma matsawar ba niyyar kasuwanci yayi ba, ba niyyar ya saya ya sayar yake ba, ba zai fitar masa da zakka ba sai idan kuɗin sun shekara a wajensa. Halaye nawa na ambata? Guda huɗu kenan. To wannan shine bayanin. Tambaya ta biyu, zakka filin da aka saya da sunan yara don su amfana nan gaba. Idan aka sai ma yara fili da nufin kan cewar wannan fili a ajiya ce ta kuɗinsu, babu zakka akan wannan filin, ba za a fitar masa da zakka ba. Sai dai duk lokacin da aka sayar da filin, to za a yi lissafi daga lokacin da aka sayar da filin, in shekara ta kewayo akan kuɗin za a fitar masa da zakka. Wannan ɗaya daga cikin hanyoyi ne da ake killace dukiyar yara don kada zakka ta cinye ta.
Idan aka mayar, ko dai ai kasuwanci a rinka juya kuɗin, kamar yadda Sayyidina Umar ya ce ittajiru fi amwalil yatama la ta'kuluha sadaqa, ku rinka kasuwanci da dukiyar marayu, kada sadaka, kada zakka ta cinye su. To ɗaya daga cikin hanyar da za a killace kuɗin shine a sai musu abin da yake ba za a rinka fitar masa da zakka ba, kamar a sai musu gida ko a sai musu fili. Wannan ba za a rinka fitar masa da zakka duk shekara ba, tunda ba a saya da niyyar a rinka kasuwanci ba. Amma idan an saya da nufin za a rinka juyawa ne a ne musu kasuwanci da shi, to za a rinka fitar masa da zakka kamar yadda muka yi bayani a tambayar farko. Hali na biyu na fili, duk da ba a yi wannan tambayar ba, shine mutumin da yake cinikin filaye ko gidaje, ya saya ya sayar, ba zai jira sai kima ya tashi ba, daga ya sami mai saya sai ya sayar, domin in ya sayar zai sake sayan wani ne, yana saya yana sayarwa. To fili ya zamanto kamar haja, kamar kayan tijara, kamar kayan kanti. Mutum mai urulla wanda yake da kanti yana saya yana sayarwa, mai supermarket. To kaga wannan zai yi mu'amalar filayen, mu'amalar kayan koli da yake da shi. Saboda haka in ya sanya ranar da yake fitar da zakka, sai ya kimanta filayen a kuɗin da ake sayar da su, ba a kuɗin da ya saya ba, ya haɗa tare da kuɗin da suke wajen ya fitar musu da zakka duk shekara. Wannan shine wanda ake ce ma attajirul mudir, mai juyawa, wato ya juya, yana juya kayansa ya samu kuɗi, ya sanya kuɗi a cikin kaya domin ya samu riba. To wannan shine a shi yadda zakkarsa take kasancewa. Dama wannan shine nau'i biyu na zakkar kayan kasuwanci, ko dai mai saya ya zamanto al-muhtakir, shine wanda muka ambata yake da halaye guda huɗu, ko kuma wannan wanda yake al-mudir, wanda yake juya a kayansa kamar urular tijara. To sannan tambaya ta uku ya ce ana iya amfani da kuɗin zakka don saya wa mabukaci gida? E, za a iya yi, amma da sharaɗin sai an nemi izininsa. Tunda Allah Maɗaukakin sarki mallaka masa kuɗin yayi. Inna masadaqatu lil fuqara, ya mallaka masa. Wannan lam ɗin lamul milk ne, lamul milki wal ikhtisas, lam ce ta mallaka da keɓanta, wato tasa ce shi kaɗai. Saboda haka baka da ikon kai tasarrufi a ciki sai da izininsa. Babu laifi idan ka ga maslaha shine a sai masa gida, shi mabukaci ne, a sai masa gida shine yafi. To in ka tashi fitar da zakka sai ka ce masa to ga zakka miliyan 5 zan baka, amma na ga buƙatar ka ta gida ce, ka ba da izini a sai maka gida da ita? In ya ce ya bayar, to kaga a lokacin nan ka zama wakilinsa, to sai ka sai masa gidan bil wakala. Amma ka ce ka sai masa gida a matsayin zakka, ai Allah ba cewa a bashi gida ba, Allah cewa a bashi wannan kuɗin na zakka, dukiyarsa ce. Saboda haka sai da izininsa, in ya bayar da izini sai ka yi masa tasarrufin alwakil. Amma in ba haka ba, idan kai masa ya ce shi gaskiya zakkarsa yake so, zakkarsa yake so, to ka zama to fuduli. In ya ce zakkarsa yake so, to in dai har zaka fitar da, in dai shi zaka ba ma, to sai ka ɗauko ka bashi. In ya so gida kuma ka san yadda zaka yi da shi. Amma baka fitar da zakka ba akan in kana nufin wannan gidan shine zakkarka, tunda Allah bai sanya zakka a gidaje ba. Zakka Allah ya sanya ta akan kuɗi, na waraka ba za ka fitar da gida a maimakon kuɗi ba. An fahimta? Na'am. To sai wannan kuma tambaya ta biyu ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Allah ya taimaki malam ya ƙara hasken makaranta, amin. Malam, na kasance na yi satar amsa lokacin da na rubuta WAEC da NECO, yanzu kuma gashi na yi jami'a na gama har na fara aiki, sai na ji wani wa'azi cewa satar amsa haramun ce. Ni kuma malam a lokacin ban ɗauka cewa matsayin ya kai ga haramci ba. To don Allah malam, yanzu menene matsayin aikin da nake yi? Haramun kenan nake ci? Idan ba haramun nake ci ba, to ya zan yi na gyara waccan haramun ɗin da na aikata? Allah ya ji kan hajiya ya sa tana Aljannatul Firdaus, amin. Aji mun taɓa amsa tambaya irin wannan. Mun taɓa amsa tambaya irin wannan. A satar amsa ba ta da alaƙa da aikin da kake yi. Satar amsa ba ta da alaƙa da aikin da kake. Satar amsa haramun ce, algish ne, man ghaisha falaysa minna. Wanda duk yayi algus baya daga gare mu, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Saboda haka yana daga cikin kaba'ir, yana daga cikin manyan zunubai. Yana daga cikin manyan zunubai da ya wajaba ka tuba daga gare shi, ka nemi gafara Allah, kuma kai niyya, kai nadama akan abin da kai, kai niyyar akan ba za ka sake ba har abada. Wannan shine sahihin tuba. Amma kasancewar yanzu kana aiki kuma WAEC ɗinka da NECO ɗinka ta algus ce, Wannan ba ta da alaƙa da aikin da aka ɗauke ka. Tun da dai yayin da aka ɗauke ka aikin, an ɗauke ka da an maka interview kuma an duba takardunka. Akwai dai a kafar menene? Ungulu da kan zabo a cikin takardar, amma wannan bai sanya aikin naka ya zamanto batili ba. Wannan bai sanya aikin naka ya zamanto batili ba, sai dai ka tuba ya zuwa ga Allah akan wannan algus ɗin da ka yi. Amma kuɗin da kake ci ba haramun ba ne, in dai ka tsare aikin, kana yi bil haƙƙi, da gaskiya, kana ba da haƙƙin da aka ɗora maka, kana tsare amana, to wannan kana cin halal. Kuma in ka san cewar a lokacin da aka yi maka interview, a lokacin da aka zo wajen aikin, an yi maka aikin da cika sharuɗa kan cewa ka je ba takardun ƙarya ba, wannan kuskure da kai a ciki ba zai mayar da takardar ta zamanto takardar ƙarya ba. Saboda haka wannan shine, kada shaidan ya sa maka waswasi ka ce kana cin haram. Ka yi ƙoƙari ka tsare amana dai, kuma ka yi ta tuba akan wannan laifi da ka aikata, kuma ka sani din cewar abin da aka gaya maka cewa wannan abin haramun ne, gaskiya ne, haramun ne. Satar amsa haramun ce idan tana daga cikin algus. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alaikum assalam wa rahmatullah. Ne? Wanda suke biyan kuɗin exam a je a zana musu, wani ya je musu, su ma wannan algus ne, su ma wannan sun aikata haramun, su ma wannan sun aikata haramun. Kuma haƙƙi ne yayin da ai haƙƙin masu ɗaukan aiki sun san ƙasa irin tamu, su tabbatar da abin da zai nuna cancanta da rashin cancanta, ba kawai su dogara da takarda ba. To ba kawai su dogara da takarda ba. Ai wanda ya sa aka zana masa jarabawa, idan aka zo wajen yin interview ɗin jarabawar, idan bai iya ba, ai za a sani. In bai iya ba, za a sani. Saboda haka su ma wanda suka yi aikin, su ma suna da nasu, su ma suna da gajiyawarsu akan tantancewa. Amma dai wannan algus ne, sai dai shi algus ɗin ma, shi algus ɗin ya haɗa guda biyu, da shi wanda ya sojan haya da shi wanda ya sa aka yi masa sojan haya, dukkaninsu sun ci amana, dukkaninsu ha'inai ne, sun yi ha'inci. Amma ka ga wancan na satar amsa, shi shine kawai ya yi ha'incin, sai dai idan satar amsan abokin zamansa ne ya miƙa masa ya ce ya kwafa, to nan sai ya zamanto cewar su su biyu ne suka zamanto azzalumai alha'inai. Allah ya kiyashe mu.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.